Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. Previous class namu mun yi magana akan subtraction without borrowing, wato wanda ba a borrow. So yau kuma muna so mu yi subtraction with borrowing. Idan kuka duba question ɗin, question number 1, aka ce 946 minus 328. Wato ka cire 328 ɗin nan daga 946 shine abin da ake nufi. So na farkon nan yanzu, duk da sun sa mana shi a haka, dole mu jera shi a form na place value. So muna da unit, tens da kuma 100. Unit, tens, 100. Sai mu saka 946 minus 328. In muka saka muka yi subtracting nasu, shi zai ba mu ansan mu. So in muka fara daga nan, unit, 6 minus 8, aka ce a cikin shida ka cire takwas. To kaga anan matsalan yake, ta ya za ka cire takwas a cikin shida? Kaga ba zai yiwu ba. To shine sai ka je ka yi aro daga nan, sai ka aro ɗaya a hudu. Yanzu ka aro ɗaya a hudu, shi hudun ya zama uku kenan yanzu. Ɗayan kuma da ka aro sai ka sata a nan, kaga nan ya zama 16 kenan. So sai ka ce a cikin 16 yanzu ka cire takwas, ka kana da takwas ko? So nan gurin yanzu tun da ka ari ɗaya, hudu ya zama uku. A cikin ukun nan yanzu ka cire biyu, kaga kana da ɗaya. Shikenan. Nan wajen kuma tara ka cire uku, kaga shi kuma kana da nawa? Shida. Shikenan, ka gama subtraction ɗinka. Nan a cikin shida ka cire takwas, kaga ba zai yiwu ba, sai muka aro ɗaya muka haɗa a jikin nan, sai zama 16. A cikin 16 muka cire takwas, ya ba mu takwas. Nan kuma tunda mun ara ɗaya, kaga ya zama uku. To a cikin uku mu cire biyu, shine ba mu ɗaya. Nan kuma a cikin tara muka cire uku, kaga shine ba mu shida. Shikenan, ka yi subtracting nasu. Sai question na biyu, kaga shi ma 4000 minus 1276. A cikin 4000 ka cire 1276. So bari mu je mu unit, tens, 100 da kuma 1000, tunda yanzu nan har guda hudu ne. In muka sa 4000 ɗinmu, muka sa 1276, sai mu sa minus, mu nuna cewa minus muke yi. So yanzu nan a cikin babu, a cikin zero ka cire shida, kaga babu yadda za a cikin babu ka cire shida, ba zai yiwu ba. In muka ce za mu aro kuma, nan shi ma babu ne. To kaga an samu matsala kenan. Nan shi ma babu ne. To kaga sai dai mu tsallaka nan inda akwai number kenan, mu je mu aro. Yanzu sai mu aro daga nan. Kaga yanzu nan ya zama uku, sai mu sa ɗayan a nan. Kaga yanzu nan ya zama 10. Amma kuma yanzu ba mu iso 100 ba fa, a unit muke, a unit muke subtraction ɗinmu. So duk da mun samu 10 a nan, nan ma sai dai mu sake ara. Nan gurin sai ya zama tara. In ya zama tara, kaga sai mu sake kawo ɗayan nan gurin, kaga shi ma ya zama 10. Still bara mu yi a nan batun da ba mu yi na unit ba, dole sai mun yi nan kafin mu je gaba. So kaga sai mu sake ara kuma du a nan, nan shi ma ya zama tara, sai mu sake kawowa nan. Kaga yanzu nan ya zama 10. To kaga yanzu za mu iya farawa daga unit ɗinmu, wato nan sifili ne. In muka ce za mu aro daga nan, nan shi ma zero ne, ba zai yiwu ba. Nan ma zero ne. To shi yasa muka tsallaka muka zo nan muka ara. Da muka ara anan, kaga nan ya zama uku, sai muka ɗayan nan gurin. To ka kuma ba zai yiwu mu fara daga 100 ba subtraction ɗinmu. Shi yasa sai muka sake ara, nan ya zama tara, sai muka sake kawowa nan. Nan shi ma ba zai yiwu ba, muka sake ara, nan ya zama tara, muka kawo nan. Shine nan yanzu ya zama 10. To kaga yanzu daga nan a cikin 10 za mu iya cire shida. In ka cire a shida a cikin 10, kaga kana da hudu ko? So shine ansan ka na unit. Yanzu kaga za mu iya matsowa mu dawo tens. So dama nan gurin yanzu ya zama tara. So yanzu a cikin tara ka cire bakwai, saura nawa? Kaga saura biyu ko? Sai nan wajen a cikin tara ka cire biyu, kaga shi kuma saura bakwai. Sannan nan gurin ya zama uku dama, a cikin uku ka cire ɗaya, kaga kana da biyu. Shikenan, ka gama subtraction ɗinka. Don kun ga zeros ɗin nan a jejjere zai yiwu, kar ku ce ba zai yiwu ba. So kawai za ka tsallaka inda ka ga number ne, daga nan za ka fara arowa, sai duka ka bi sauran ka sassa musu, ka sake ara kafin nan ka je gaba, ka je ka fara subtraction ɗinka. So idan kuna kallon wannan bidiyon daga Facebook ne ko TikTok ko YouTube, duka ku yi subscribing sauran YouTube channel namu da sauran TikTok account namu da Facebook page namu duka. Idan ba ku yi ba, duka ku yi following da subscribing a YouTube, Facebook da Instagram duka @AjinKoyonLissafi. Sannan kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyon wa sauran 'yan uwanku da kuma sauran yara, musamman wanda suke primary school. Mun gode.